A shekara ta 1964 ne aka kori Imamu Khomeini zuwa Ankara, babban birnin ƙasar Turkiyya. Imam ya yi daren farko na wannan gudun hijira ne a wani hotel a Bulwar Fars, wanda daga baya ya bayyana cewa shi wannan hotel an rusa shi tun tsawon zamani. A rana ta biyu an ɗauki Imam zuwa titin Ataturk, wanda a nan ma ya zauna ne na tsawon mako guda kawai. A tsawon wannan lokacin ne gwamnatin ƙasar ta Turkiyya ta hana shi sanya tufafi na malaman addini matsawan yana cikin birnin na Ankara. Imam ya aika da wasiƙa zuwa ga babban ɗansa Mustapha, wannan kuma shine alaƙa ta farko da iyali tun bayan korar da aka yi wa Imamu Khomeini.
Hasken idanuna Sayyid Mustapha, Allah ya ƙarfafa shi, ya datar da shi ga abin da yake yarda ne zuwa gare shi. Cikin godiyar Allah na isa zuwa Ankara da safiyar ranar Laraba da ta gabata cikin alheri da lafiya. Kuma alhamdulillahi ina cikin alheri da lafiya. Babu wani abu da yake damuna. Allah baya kaddara mummuna zuwa ga bayinsa. Kuma ni a nan ina muku nasiha, kuma ina yi wa dukkanin dangi da iyali nasiha da rashin fakewa zuwa ga kowa sai Allah Ta'ala. Kada ku razana don wasu. Ina neman ku da ku daure ku samu sabati. Dukkanin abin da mabuwayi Ta'ala ya kaddara wajibi ne a zartar da shi.
Imam ya sami cin nasarar yardar mahukuntar ƙasar ta Turkiyya bayan ya tsananta nema akan a kewaya da shi cikin garin Ankara na tsawon minti 40 saboda ya ga gari. An yi wannan zagayen ne ƙarƙashin kulawa da sa ido na jami'an tsaro. Bayan kwanaki 3 kuma ya sami dama karo na biyu na ziyarar wasu masallatai da wasu wurare a Ankara ta da. Imam ya kwashe kwanaki 8 ne kawai a birnin Ankara a lokacin da su kuma jami'an tsaron ƙasar suke ta neman wani waje nesa da jama'a inda zai fi dacewa da Imam, wanda a lokacin rayuwarsa ta kai shekaru 62, inda zai zama masa waje na dundundun.
Imam ya fara koyon harshen Turkanci, wanda wannan ya sanya jami'an tsaro a cikin damuwa sosai, saboda suna jin tsoro kada wannan ya zama wata hanya gare shi ta saduwa da mutane. Saboda haka nan sai suka zartar da tura shi zuwa garin Bursa, ɗaya daga cikin garuruwan Turkiyya masu nisa, kuma suka sanya masu sa masa idanu.
Hakika mun ji labarin zuwan Imam Khomeini lokacin da aka bayyana cewa wani malamin addini ya zo garin Bursa, yana son ya yi wanka a ɗaya daga cikin yankunan da ake wa laƙabi da yankin ruwa mai daɗi na ma'adini, kuma zai zauna a wannan yanki na tsawon lokaci. A lokacin da ya zo muka gan shi, sai muka ga shi ne Imam Khomeini. A wannan lokaci yana sanye da tufafin da muka saba ganinsa da shi. A kafin wannan lokaci a Turkiyya, a tare da shi akwai wasu mataimaka.
Mataimakan da wannan ɗan jarida ya yi nuni da su sun kasance su ne jami'an leƙen asiri na Turkiyya da na Iran, waɗanda aka turo su musamman don su riƙa muraƙaban Imamu Khomeini suna sanya masa idanu. Kuma su ne suka hana shi sanya rawani da tufafin malaman addini bayan tsawon kwanaki 57 da korar Imamu Khomeini zuwa Turkiyya. Sai 'yan sandan Savak suka yi wa gidansa da ke Ƙum ƙawanya, suka kama ɗansa babba Said Mustapha, shi ma suka fitar da shi zuwa Turkiyya a cikin watan Fabrairu na shekara ta 1965. Imam tare da ɗansa sun rayu a wani yanki da ake kira Çekirge a gidan wani mutum da ake kira Akinoz. Wannan shine mutumin da yake da gidan da Imam ya zauna a lokacin yana Bursa. Sai dai shi gidan an rusa shi tun tsawon zamani, sai aka mayar da wannan ginin da muke gani. Duk da haka nan akwai wata alama da aka bari wanda take nuna cewa wannan gidan na shi wannan mutumin ne da ake kira Akinoz.
A tsawon lokaci da aka kore shi zuwa Turkiyya, Imam ya samu damar rubuta risalarsa Wadda ta ƙunshi fatawoyinsa na fiƙihu, kuma har ya zuwa wannan lokacin fatawoyin malamanmu ta taƙaitu ne kawai akan abin da ya shafi ibadoji, tsarki, najasa, sallah da azumi. Sai marigayi Imam ya zo ya fara kawo matsaloli na siyasa a cikin littafinsa na Tahrirul Wasila, ya haɗa su da matsalolin ibadoji da tsarki da najasa, yana cewa dukkan wata fuska daga cikin fuskoki na taimakawa hukuma azzaluma baya daga cikin musulunci, kuma bai halasta ba a shari'a kira zuwa ga hukuma azzaluma, kuma bai halasta ba a shari'a shiga cikin hukuma azzaluma.
Saduwarmu da Imam ta kasance abu ne mai wahala ƙwarai da gaske, saboda kasancewar muna iya yin hakan nan ne kawai ta hanyar gwamnatoci biyu na Turkiyya da na Iran. Wasu daga cikin mutane sun iya samun haɗuwa da Imam sau biyu ko sau uku, amma saduwarmu da Imam ta kasance iyakan wannan gwargwadon ne kawai. Ba mu da abin da ya wuce haka nan a wancan lokacin.
Bayan wata ɗaya da rabi da korar Imamu Khomeini zuwa Turkiyya, sai aka ba shi damar ganawa da wasu manyan mutane. A lokacin ya sami ganawa da wakilan maraji'ai na Qum, ya sami ganawa da wakilin Ayatullahi Khunsari da Ayatullahi Golfaigani. A lokacin da yake ganawa da wakilin Ayatullahi Golfaigani, ya tasirantu sosai da ganin Imam har sai da ya fara kuka, musamman a lokacin da ya ga kanshi babu rawani a kansa. Saboda haka nan sai ya fara yi masa magana akan ya sasanta da gwamnatin Sha don a sami sauƙin dawowarsa zuwa Iran. Sai dai kamar yadda aka sani ne a koda yaushe amsar ita ce a'a. Ni na yi wa Allah alkawari akan ba zan taɓa ja da baya gaban azzalumi, kuma ba zan miƙa wuya ga ayyukan su ƙasƙantu ba. Imam ya kasance yana zuwa babban masallacin Ulo wanda yake kusa da gidansa, inda yake sallah kuma yake haɗuwa da jama'a. A wata ranar Juma'a sai Imamu Khomeini ya hau mumbari ya yi wata hutuba ta siyasa da harshen Turkanci ingantacce. Wannan ya motsar da fushin hukumar Turkiyya.
خطبه های شما همونطور که در صدر اسلام خطبه های جنبه سیاسی داشته است، نماز جمعه اجتماع سیاسی است. نماز جمعه یک عبادت سرتاپا سیاسی است و مع الاسف در جاهایی انسان می‌بیند که در نماز جمعه ابدا مربوط به چیزهایی که ملت ها بهش احتیاج دارند، چیزهایی که مسلمین، اجتماع مسلمین برش احتیاج دارند خبری نیست.
Yawan jama'an da suke goyon bayan Imamu Khomeini a cikin Turkawa sai ƙaruwa suke yi, saboda haka nan sai hukumar Turkiyya ta fara jin tsoron ci gaba da zaman Imamu Khomeini a ƙasarta.
Mutanen Bursa suna son Imamu Khomeini kuma suna girmama shi. Masu kawo masa ziyara suna da yawa, suna zuwa don su saurari jawabinsa na addini. Wata rana ya yi jawabi sau ɗaya. A wata ranar Juma'a, jama'a suka nuna ƙauna zuwa gare shi, kuma wasu da dama daga cikin Turkawa suka kewaye shi. Duk da kasancewar da yawa daga cikin lokuta jami'an tsaro na hana jama'a samun damar haɗuwa da shi.
Gwamnatin Ankara ta nemi Imamu Khomeini da ya fice ya bar ƙasarta a cikin gaggawa, ba tare da an sanar da shi inda aka fuskanta ba, sai da jirgin ya tashi da shi daga filin saukan jiragen sama na Ankara a ranar 5 ga watan Oktoba na shekara ta 1965. Aka kai shi filin saukan jiragen sama na Baghdad a wannan ranar bayan azuhur. Baghdad, Masauki na biyu na korar da aka yi wa Imamu Khomeini mai tsawo. Iraki ta kasance a wannan lokacin ƙarƙashin shugabancin Abdulsalam Arif ne, kuma tsawon zamanin tsayawar Imam a lokacin gudun hijirar da ya yi a wannan gari ya kasance shine zamanin da ya fi haɗari a cikin tarihin Iraki na wannan lokacin. Iraki ta haɗu da juye-juye na mulki a shekara ta 1958. Aka kifar da mulkin Sarki Faisal tare da kashe Firaministansa Nuri Sa'id. A lokacin juyin mulkin da Kanar Abdulkarim Qasim ya jagoranta, wanda daga baya ya ba da sanarwar watsi da mulkin sarauta, sannan ya janye Iraki daga ƙawancen Baghdad. Sai dai lokacin Qasim bai yi tsawo sosai ba, gwamnatinsa ta faɗi bayan juyin mulkin da Abdulsalam Arif ya yi. Inda Imamu Khomeini ya fara sauka a Baghdad shine yankin Kazimiya, kuma daga jin labarin cewa Imam ya sauka a Iraki, ɗalibai suka fara dafifi daga sassa daban-daban da suka haɗa da Najaf, Karbala da wasu daga cikin unguwannin ƙabiloli na ƙasar saboda yi wa Ruhullah maraba. Gaba ɗayan Kazimiya ta cika da jama'a. Bayan kwanaki biyu sai Imam ya bar Baghdad zuwa Karbala, inda ya zauna na tsawon mako guda cikakke yana mai sauka a wajen Ayatullahi Sayyid Muhammad Shirazi, kuma tare da buƙatar shi Ayatullahi Shirazi, Imam ya jagoranci sallolin da ya yi gaba ɗaya a lokacin zamansa a Karbala. Daga baya ne sai Imam ya yanke shawarar zama a birnin Najaf, wanda take da makarantar addini mafi girma a lokacin a duniyar musulmi. Imam ya yi shekaru 13 na korarsa da aka yi ne a Najaf, a wata unguwa kusa da haramin Imamu Ali bin Abi Talib alaihi salam. Bai daɗe ba sai uwar gidansa Saida Khadija da ɗansa Sayyid Ahmad, bayan dama Sayyid Mustapha yana tare da shi tun daga farkon lokaci, suka riske shi. Su kuwa ‘ya'yansa mata suna tare da mazajensu a ƙasar Iran.
Majalisar Tsaro ta Iran a wancan lokacin ta zartar da koran Imam zuwa Najaf ne don suna ganin cewa masu bin Imam da mataimakansa za su zaci an kai shi ne wani waje inda yake ƙauna, wato hauza ta ilimin addini a Najaf, kuma a kusa da Imam Ali alaihi salam, ga shi ya shagaltu da ibada da ilimi. Haɗe da wannan kuma, ita ɗabi'ar hauza a wancan lokacin ta kasance saboda irin zarafin lokacinta ya yi nesa da lamarin siyasa. Dalilin da ya sa jami'ai suka zaɓi Najaf, suna zaton cewa samuwar malamai da maraji'ai a cikin hauza da kuma yadda tarihin hauzan ya kasance a baya zai zama wata kafa da za ta sa harkar Imam ta narke ta yadda a hankali za a manta da shi.
Bayan kwanaki 40 da isowarsa Najaf, sai Imamu Khomeini ya buɗe hauza ta koyar da ilimi a babban makarantar Sheikhul Ansari. Ya fara ba da darussansa a fiƙihu, sannan bayan shekaru 4 sai ya fara gabatar da jawabansa a kan hukuma ta musulunci. Waɗannan darussa ne suka zama daga baya abin da aka gina asasin tsarin mulki bayan cin nasarar juyi a Iran.
مذهب اسلام غیر از مذهب مسیحیت است. شما اطلاع از مذهب اسلام ندارید که مذهب اسلام یک مذهب خشک مربوط به فقط ربط بین بنده و خدا نیست. اسلام یک مذهب سیاسی است که سیاستش با احکام دیگرش، با عباداتش مخلوط به هم است و همونطوری که حکومت ها ابعاد سیاسی دارند، اسلام هم دارد.
Al'amuran siyasa a Iraki sun fara haɓaka ne a shekarun sittinoni tare da harkar marji'in addinin nan Ayatullahi Muhammad Bakir Sadr. A lokacin ne Hizbut Da'awa ta bayyana a kan tituna a Iraki, kasancewar ita ne ƙungiya ta musulunci na farko a Najaf. Sai dai wannan harka ta Shahid Sadr ba ta sami haɗuwar jama'a a kanta ba. Shi kuma Imamu Khomeini ta ɓangarensa ya fara ne da kwaɗaitar da maraji'ai a Najaf, musamman ma Ayatullahi Muhsin Hakim, a kan shiga cikin lamarin gwagwarmaya. Sai dai wannan kira nasa bai sami karɓuwa ba a wannan lokacin. A wannan lokacin ne sai Imam ya fifita rashin shiga cikin lamuran saboda tsoron kada ya faɗaɗa saɓani a tsakanin al'umma. Duk da kasancewar ya buɗe hauzarsa, amma bai bayyana kansa a matsayin marji'i ba a Najaf, sai ya ci gaba da ƙarfafa alaƙarsa da al'ummar Iran da ci gaba da gwagwarmaya yana ɗan gudun hijira.
Imam ya kasance masanin ilimin falsafa ne, kuma an san shi akan haka nan. Ya kasance darasinsa kan usul ya fi darasinsa kan fiƙh. Amma don kada ya haifar da wani yanayi a Najaf, sai bai soma karantar da usul ba, sai ya fara da karantar da fiƙh. Sannan bai fara baiwa ɗalibai ɗan agaji da ake ba su na shari'a ba. Hakanan kuma bai fara raba risalarsa ba. Imam ya nisanci abubuwa da manyan malamai da maraji'ai suke yi a lokacin. Alal misali, an riga an saba jama'a suna zuwa gidajen malamai da maraji'ai don su tabbatar da ganin watan Ramadan a lokacin azumi da kuma lokacin idin ƙaramar sallah. To shi Imam kafin watan ya shiga sai ya tafiyarsa zuwa Karbala don kada ɗalibai su zo gidansa su tambaye shi akan wannan. Har ba da jawabi kan tambayoyi da ake yi, Imam ya ƙaurace wa dukkan waɗannan. A wancan lokacin a Najaf akwai malamai kamar su Sayyid Hakim, Allah ya ji kansa, da Sayyid Ku'i, Allah ya ji kansa, da Sayyid Shaharwardi, Allah ya ji kansa. Ɗalibai sun kasance suna halartar jawaban waɗannan manya-manyan malaman. A lokacin da suka je darasin Imam, sai suka ga cewa tare da kasancewar Imam ya san abin da waɗannan malaman suka sani, kuma akwai shi da waɗansu sabbin ilmomi masu zurfi waɗanda waninsa bai sani ba. Sai suka ji daɗi cewa Allah ya kawo musu wani malami irin wannan zuwa Najaf su amfana da shi.
Tsawon lokaci shekaru 13 da ya yi a Najaf, an san Imamu Khomeini ne da tsara lokutansa, duk da kasancewar shekarunsa a wancan lokacin sun kai shekaru 73, amma duk da haka nan ya kasance ya iya lizimtar wani jadawali na zamani a rayuwarsa, wanda yake farawa da ƙarfe 4 na asuba a lokacin da yake tashi saboda sallar dare da karatun Alkur'ani har zuwa lokacin sallar asubahi. Bayan wannan sai ya fara karatun addu'o'i da zikirori har zuwa ƙarfe 6 na safe, lokacin da zai ɗanyi gyangyaɗi na tsawon kwata zuwa rabin awa. Kafin fitowar rana zai bar gidansa zuwa masallacin Sheikhul Ansari, inda yake ba da darussansa na kullum. Da ƙarfe 11:30 ne zai dawo zuwa gida ya sami ɗan wani abin taɓawa, sannan ya ɗan huta, sannan sai ya fara rubuta darasin da ya ba ɗalibai, sannan sai ya fara karɓan baki. Kowane baƙo yana ba shi damar minti 5 zuwa minti 10. Yayin kiran sallar azuhur zai ba da sallah a masallacin Alhindi ko masallacin Sheikhul Ansari. Mafi yawan hutubobinsa na siyasa ya bayar da su ne a masallacin Sheikhul Ansari. Da ƙarfe 1 na rana zai dawo zuwa gida, inda zai ci abinci da aka saba ana ci a wancan lokacin, sa'annan sai ya yi ɗan barci wanda yakan kai rabin awa ko kuma minti 45. Zai miƙe bayan wannan ya sha kofin shayi nasa na musamman da misalin Ƙarfe 4. Da ƙarfe 4:05 Imam zai fara ayyukansa na yini na mutala'a da karatu da kuma motsa jiki, inda yake yin tafiya a kan rufin gida ko kuma a tsakar gida na tsawon minti 30. A lokacin faɗuwar rana zai sallaci magariba da isha cikin jama'a a tsakar gida ko kuma a filin makarantar Burujerdi. Bayan sallar isha sai ya zauna a filin tsakar gida shi kaɗai na tsawon minti 45. Wannan kuma shi ne mafificin lokacinsa. Da ƙarfe 10 na dare zai bar gidansa zuwa ziyaran Imamu Ali bin Abi Talib alaihi salam. Zai zauna a can kamar awanni 2 har zuwa rabin dare. Da ƙarfe 12 na dare zai komo gida, sannan ya ƙarasa karatu da mutala'a har zuwa kamar ƙarfe 2 na dare, sannan zai kwanta barci. Sa'annan zai farka bayan awa 2 da misalin ƙarfe 4 na asuba, inda zai fara yininsa kamar yadda ya saba. Saboda haka nan, gaba ɗaya lokacin da Imam yake samu ya yi barci shine awa 3 da minti 5 a kan mafi yawan lissafi. Ya wanzu a kan wannan tsari gaba ɗayan shekaru 13 da ya yi a lokacin yana Iraki, haka nan kuma ya wanzu har zuwa lokacin wafatinsa.